Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan safiya. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, musamman a wannan rana ta Asabar. Ya kuma aiki, ya gajiya, ya ƙoƙari? To a yau ina so mu yi darasi ne akan wannan manhaja ta Sampirim da yake dai sun riga sun yi update, wanda ake cewa SAM FW Tool B5.4, wanda dai na ga wani ɗalibi a cikin Telegram group namu mai albarka ya riga ya ɗan yi magana inda yake cewa, "Malami, yana da kyau kai mana bidiyo akan yadda ake aiki da shi." Ma'ana Sampirim yake ni koko menene? To ban dai sani ba, wataƙila shi na magana akan dai SPD abun nan. To amma dai duka zan yi amfani da wannan lokacin domin in yi mana bayani ga baki ɗaya mu gani. Abu na farko da zan yi bayani a kai ne, da yake ɗalibi ya riga ya tambaya, ya ce yana da Itel wadda ake ce ma Soko 1, ya ce tana da password. To wannan wayan yawanci kaman SPD ne. Yawanci a cikin wannan group idan ka ji na ce ina so mutum ya duba shin wayan nan SPD ne ko kuma MTK ne. To a duk yayin da ɗalibi ya ji na ce kamar ya duba ya gani wayan nan SPD ne ko MTK ne, abun da nake so ya duba a nan shine akwai wata software da na riga na ba da ta a cikin wannan group wadda muke kira da Platform Detector. Bari in je in lalabo ta domin ɗalibi ya ga abin da nake nihi. Idan na komo a nan cikin tool ɗina, da yake ni yawanci ban cika hudo sosai idan zan yi kamar wani aiki, sannan sai in je in ɗoro su. Idan na danna nan software kamar haka, sai in zo in lalabo Platform Detector, Platform Detector, Platform Detector. To kamar yadda kake gani dai, wannan shine manhajar ta Platform Detector da na riga na baku ita a nan, kuma tana da password wanda saka mata ɗaya ɗaya gida huɗu. Idan na zo nan na buɗe ta kamar haka, ita ce wannan, ga ta ta buɗe. Kana iya zakkuwa ƙasa kai pinning nata ƙasa yadda ba sai ta ɓace ba, saboda ni dai kawai na riga na gano abubuwan yadda ba sai na bar su a nan ba. Amma kai da yake koya kake yi, kana iya zakkuwa kamar nan ƙasa, sai ka danna nan, sai ka danna pin to taskbar, ka riga ka aje ta a nan. To a yanda ka danna ta buɗe kamar haka, sai ka kashe wayanka. A lokacin da wayanka take kashe ɗin nan, abin da nake so kai ɗalibi shine kawai sai ka soka wayanka a lokacin da take kashe. A nan dai da nake yin wannan bidiyon ba lallai ka gani ba, amma a yanzu a hannuna akwai wayar da tana kashe, zan soka ta. Ina so ɗalibi sa ido ya ga abin da zai faru. Kamar idan na soka kamar haka, kana ji ta yi wani ƙara ko? To bari mu gani. Yanzu dai ta ce "Connect to device to USB cable without holding button volume both volume keys." Yanzu kaga abin da ke so ɗalibi ya duba a nan, ba wani abin da ke so ka duba a nan, shine inda an ka rubuta model an rubuta MTK, inda an ka rubuta software an rubuta MTK. To abin da nake so ka duba, software ɗin nan daga gaban CM2 an rubuta MTK. To wannan abun yana nufin cewa fa wannan wayan MTK ne. Idan kuma wayan SPD ne, ita ma za ta baka SPD ne. To a haka a haka a haka a haka ne ɗalibi zai ta gwaggwada waɗannan abubuwan domin kai ta. Yanzu kaga nasa Samsung, ita Samsung ta ce min nata gashi nan, kana da yake ban kashe Samsung ɗin ba ni saka. Sannan sai abu na gaba wanda nake so in yi bayani akan shi shine tool ɗin da muke kira da Pandora. Kamar yadda wani ɗalibi ya tambaya ce in bashi wani tool wanda zai riƙa aikin wasu SPD phone. To wannan samfur, wannan Pandora ni ba da, in dai waya an ka ce maka SPD ne, in dai waya SPD ne, to ko ƙarama ne ko kuma babba ne, kowace iri ce, zaka iya factory reset nata, ma'ana zaka iya flash nata. Wannan Pandora shine kamar haka. Idan na zo nan na rubuta Pandora, gashi nan kana gani, Pandora R22. Idan na jawo ƙasa, ni ba na ajiye su akan system ɗina kamar haka, ina ajiye su a cikin ɗaya hard drive ɗina, domin a kwamfuta ta ina amfani da hard drive guda biyu. Idan na zo nan na buɗe shi kamar haka, to a yayin da ka buɗe Pandora tool haka za ka gan shi. Wannan shine nake cewa Pandora tool na kyauta. Idan ka zo a nan, ba wani setting da za ka yi mai, kawai sai dai ka danna connect. A yayin da ka danna connect, idan ka duba ya ce "Please power on the dot in 120 second." To ya dai baka alamun dai sakan 120 ne, wanda misali kamar daga nan zuwa sakan 120 kai niyya ka so ka wayanka. To sakan 120 kusan minti 2 ina tunani ko, idan dai ba manta ni ba. To idan ka zo a nan ka danna, tana nan connect. To idan ya connect a nan za ka gan shi green, sai ka zo ka danna factory reset. Kana danna factory reset, zai ma factory din wanka. Idan ma IMEI number ne za ka canza, amma ka sani canza IMEI number is illegal. Sai ɓangaren software ta biyu Ita ce wadda muke kira da SAM FW, wanda kamar yadda na ba ɗalibi wannan tool ɗin, sai zamanto cewa na saka ma tool ɗin password, kuma duba da tsohon darasi da na yi tun shekarun baya, na mance pin ɗin da na saka. Amma a yanzu zan sake maida ma ɗalibi wannan tool ɗin a wannan wurin, kamar inda ɗalibi yake cewa SAM FW password nake so, ma'ana Injiniya Zulkifili Lawali kenan. To Injiniya Zulkifili Lawali, abin da ke so ka sani shine ga SAM FW kamar nan. Idan ka zo kanan, kamar yadda ake ma kowane tool, kai zipping nashi kamar haka, kai extracting as file kamar haka, ka zo ka danna mishi OK kamar haka. Ya dai danganta daga yanayin wani wurra kake amfani da shi. Duk da yake dai na riga na ba mu wurra anan, ga SAM FW file anan. In ka zo kai tagwayen caka, zai kai ka direct inda zaka je ka installing din shi wannan tool kamar yadda kake gani kamar haka. Idan ka zo ka nan ka saka yes, kaga wannan ba password ba komai, na cire. Idan ka zo ka danna install kamar yadda kake gani kamar haka, SAM FW ɗinka zai hau akan kwamfuta ka direct ba tare da wani makawa ba. Idan ka zo nan sai ka danna, kaga kai tsaye yanzu ma yana can yana kan sashin cikin update. Yanzu yana kan caka gishin sabon update ne, ya ce "You are using the latest update." To yanzu dai nan wannan yana da wani antivirus da nake amfani da shi wanda yake bani saƙon cewa to kaji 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 kaji, sai in danna mai yes domin ya kai ni akan wasu shafi nashi da dai sauran wasu abubuwa waɗanda idan ina buƙatar in je in yi downloading. Idan ma saya kake so kai, duka waɗannan wajen akwai inda zaka biya zaka saya da dai sauran wasu abubuwa da in kana so ka je ka kai. Yanzu kamar da ke gani, ga SAM FW ɗina ya buɗe kamar haka. To bayan ya buɗe, kowane Samsung idan ka je tana da FRP ta hanyar MTP ko kuma ta hanyar ADB da dai sauransu gasar da kake gani. Wanda wannan tool daɗi na da shi, kana amfani da shi wajen cire Xiaomi Mi account, amma daga version 8.1 da dai sauransu, su MediaTek da dai sauransu, wanda yana yin wasu wayoyi haka, wanda duk wayar da zaka ɗora akan ADB, in dai Android ne, ta hanyar danna *#49# zaka iya zakkuwa ka cire mata wannan FRP. Kamar idan ka danna a nan, sai ka zo ka danna remove FRP, old version ko new version, ka sa new version, new version ne kana saka, zai je cire maka ita wannan FRP. To ina fatan ɗalibi ya fahimta abin da ke ni, amma kayan sannan bari in ɗora mana wannan tool a shafinmu na Telegram kamar yadda aka saba. Idan muka duba a nan, shine shafinmu na Telegram kamar haka. Idan na danna a nan, sai na zo kanan, sai in danna document. To an zo direct zai kai ni gadan-gadan a cikin folder ɗina wadda nake ɗora waɗannan aikace-aikace, wanda ga samfurin ɗin da zan bayar a nan, sai in zo in yi mai caption. Wannan kamar yadda nake ɗora mana ne nake nuna mana. To kamar yadda muke gani kaman haka, idan muka zo na yi tagwayen caka a nan, na yi left click, na yi show more kamar haka, kamar yadda muke gani, show more option. Idan na zo nan na danna rename kamar yadda yake gani, idan na zo nan na yi copy, yanzu kaga na riga na kwafo sunan nashi. Wannan dai ina nuna ma ɗalibi kamar yadda nake ɗora mana kayayyakin ne. Tool ne mai ba da gudunmuwa ga dukkan wasu wayoyi MTK, SPD da Qualcomm. Yau dai tare da ku muke ɗora cikin wannan group, musamman Samsung products. To ka gani yanzu dai gashi kana gani yana kan ɗora mana a cikin Telegram group namu kamar da kake gani kamar haka. Wannan shine yanzu yana kammala, kana ganin MB ɗin shi bai wuce 46 MB, amma saboda ɗalibi dai shiga ne yaya tool ɗin yake, ina iya zakkuwa in nuna ma hoto ne gashi kamar haka. Sai yanzu in rubuta, bayan ya buɗe haka tool ɗin yake. Idan kana da tambaya ko ƙarin bayani, kana iya yi a ɓangaren chat. Ina sauraron ka 24 hours. To.
To ka gani? To kaga wannan shi ma ina kan ɗora shi a cikin group. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, nan da wani lokaci za ka ga insha Allah rabbi wannan aikin da nake ɗorawa ya kai inda nake so. Ma assalam.